Tabbas. Babu tabbas rayuwa kai ko ba kai ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai ga kasala ga zuciya tana ta rairai.
Kwanar Juma za ne.
Kwanar Juma?
Eh, ƙauyen Mai Doki.
Kuɗin motar ki 300 ne.
Dan Allah ku taimake ni. Wallahi ba ni da wannan kuɗin.
Taimake ki, mu man kyauta ake ba mu? Za ka siya mata? Zo ki shiga, ga wani bawan Allah ce zai zo.
Habiba, lafiya?
Lafiya lau.
Hanya kuwa Habiba, na ganki fa ga ke a firgice. Ina mai gidan naki?
Yana gida.
To amma ya aka kika zuwa kafa?
Motar mu ce ta ƙone sai ya koma ɗauko wata.
Ya salam. To Allah ya kiyaye gaba. Yanzu abin da za a yi shigo cikin garasa.
Kaka damu, ka wuce kawai zan zo.
Kamar ya, amma ai bai dace ba a ce kin yi wannan uwar tafiya da kafa kuma a sake barin kiki wata tafiya.
Kaga, kaka damu. Ka ƙarasa kawai.
Ha, to yanzu na gane, wato kin aure mai kuɗi, kin daina hawa amalanken shanu ko?
Ba haka ba ne. Ban san ta yadda zan yi maka bayani ka gane ba. Amma hawa ta amalanken nan zai iya cutar da kai.
Cutar da ni? Cutar da ni kamar yaya?
Ba damuwa, ka yi haƙuri. Ban san ta yaya zan maka bayani ba.
Habiba, amma kin tabbata kina cikin hayyaci?
Babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai. Rai ga kasala ga zuciya tana ta rairayi. San zuciyar ku shine ya kai ku halaka ai. Gashi nan asara kun tafka ta ba za ku yi nasara ba. Ka da Allah wani hannun ashe baiwa ne. Ashe ashe ku zuciyar wasu ta afka a kunci. San dukiyar ku san duniya ya kai ku halaka ai. Babu tabbas, babu tabbas.
Eh, nan ba wajen kuka ba ne, wajen maganin kuka ne. Kai shi ce?
Boka Kuntu, don Allah ka taimake ni, don Allah ka taimake duk wanda ya raɓe ni mutuwa yake yi, don Allah ka taimake ni.
Duk Ke, na sa abin da ke tafi da ke. Daga yau ko kiyashi ya zo kusa da ke, ba zai sake mutuwa ba. Ƙarya suke yi.
Wanda ya raɓe ni mutuwa yake yi.
Ƙarya kuke, ƙarya kuke. Eh.
In na tuna aure sai in ji ƙamshin shi ko ya fi kowane turare ƙamshi. Balle ma a ce naki wanda yake kusa da mu, mu za mu dama, mu za mu shanye.
Ku dai za ku dama. Amma lokacin da za mu shanye ma kuna ina?
Oh, haka ne? To Allah ya kai mu lokacin. Allah ya sa dai ba za a sa da nisa ba.
A'a kinga, ni fa na bi duk wata hanya da zan bi na nuna musu cewa ni fa a matsa nake. Bana tunanin za su saka wannan ranar da nisa.
Har faɗi kike a matse? Ko kunya babu?
Kunya? Ni ba bana son ana min batun kunya abin da ya zama halal. Ina ɗauka sai ka bi ta bayan gida da mijin da ba naka ba shine abin kunya.
To ai kunya biyu ce. Akwai babba kuma akwai ƙarama. To ni dai ƙaramar nake nufi.
Ni babban nake magana. Ni fa bana son kunya tana shiga tsakanina da abin da nake so. Ke a taƙaice ma fa ni bani da kunyan nan, amma daina maganan kunya. Haka kawai ta wani zancen kunya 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 kunya.
Ana sallama tare balle a mudu.
Ka dai ce ango.
Har kin bashi ango. Tun kan a sa ranar. To kika sani cikin ku ko wani ba zai kai ba?
Ah, ke fa kin ji matsalar ki kenan. Kin faye mugayen kalamai. Allah ya shiga tsakanina da irin mugun baki irin ku.
Ai ke ko ɓuyan ma baki iya ba. Saboda ina zuwa Amina ta gaya min kina nan.
Adama ni ba koyewa nake daga gare ka ba. Duk da ban so Aminan ta gaya maka inda nake.
Me yasa baki so ta gaya min ba?
Wai kai duk yanda wayan nan ta zama gama gari ka kasa siya min ita? Da ba kawai sai dai ka buga ka tambaye ni inda nake ba?
Yo to ke ai matsalan ke kin yarda ki amfani da irin wayar da kowa yake amfani da ita a karkarar nan. Ke kin ce lalle lalle sai mai ɗaukan hoto wanda za a tura miki waƙoƙi, a tura miki fina-finai ki yi ta kallo gaban na.
Gaskiya ni sai wannan. Dan ni ka san duk harkan kice raini abin da nake so ke.
Allah. Yo to kin ga ko irin wannan wayoyin ai tsada gare su. Ni kuma idan kika ga na cire kwabo to sai dai in ta hidimar bikin mu ne.
To ai ko hidimar mutuwan mu ake yi sai ka sai min waya wannan satin kasuwan da za a yi. Duk abin da za ka yi sai je ka je ka yi.
Amma dai kin san ba zan yi sata in saya miki ba ai.
Ko satan ne ma ka yi, ni dai kawai in ga waya.
Kin ga ko za ki ga waya sannan kuma ki ganni an ɗaure ni ana alalo alalo ga ɓarawo ana zagayawa da ni.
Ni ba zan gani ba. Dan lokacin ma ina cikin ɗaki ina shan waƙa da wayan da ka sai min. Ba wannan ba. Ka ji mana kwana nawa aka saka?
Wai shin maganan kwanaki ake ko maganan watanni?
To ai dai ina ce ma watan ma ita ma kwana ce ko? Wata ɗaya kwana 30, wata biyu kwana 60, wata uku.
Kwana 90. Eh, 90 kenan. Eh, haka ne. Kuma dai menene dai yan kwanaki ne kaɗan suka rage burina ya cika.
Wai kai baka da wani buri a rayuwa da ya wuce ka mallake ni? Kuɗin irin tunanin ka ɗan kuɗance wa ɗan kecere ne a ƙauyen nan kwata-kwata baka yin shi?
Ni ba ni da irin wannan burin wai sai na yi kuɗi kuɗi da yawa. A'a, kawai dai ni dai in samu rufin asiri kawai shi ne burina.
Babu tabbas. Babu tabbas.
Kin ga kuwa su Ibrahim Birno sun haɗa mana hidima da za a yi a dandali bayan sallar isha. Ɗan yi raye-raye da kaɗe-kaɗe.
Allah abokan kalla akwai son shiga.
A mutane akwai son shiga. Ai su Birnuwa.
Irin su ya kamata ka dinga. Saboda ka san ni ba na son wani gazawa ta shiga cikin al'amuran da ta shafi ni.
Ina yin da iya iyawata. Amma kar ki yi tsammanin abin da ya fi na kowa.
Saboda ni ban fi kowa gunka ba.
A'a, ba haka nake nufi ba. Saboda dai ba zan yi abin da ya fi na kowa ba.
To ai da ka gaya min da ba da kai aka samun rana ba yanzu. Saboda ni ba na son mutumin da kowa ya fi shi.
Ba fa haka nake nufi ba. Ina nufin a garin Na fi wasu, wasu kuma sun fi ni, wasu kuma muna daidai da daidai da su.
Amma ni me yasa nake ganin kamar ka fi kowa?
Saboda son kai. Saboda ni kike so shi yasa kike ganin haka. Ina wuni kuwa ba? Ba na gajiya. Ya sanu ne. Duk inda muka wuce sai kallon mu ake. Ke ko a jikinki. Kuma duk inda za ki je ki ce lalle lalle sai na raka ki.
To tsoro kuke dan an kalle mu? Ina ce ba rana ba ne a kanmu.
To amma dai ai kin san dai duk da haka dai akwai kunya.
A'a, kai ka santa. Ni abin da na sani kawai ga ni ga.
Ai to duk da haka dai ya kamata ki san cewa akwai idon jama'a. Eh, akwai jama'a.
To ai ni bana ganin su.
Ah, ai mun kawo ku?
Za ka jira na shiga mu?
A'a, ba zan jira ki ba, tafiya zan yi. Saboda kada a ce na fita zakka a ƙauyen nan kullum ni kenan yawo da budurwata.
Au, har yanzu budurwa nake a wurinka?
Ya haƙuri, matata, zan zo dai da daddare.
Ya batun waya ta fa. Ka ga jiya aka yi kasuwa kuma na san ka ji.
Gaskiya dai wancan batun waya a barta saboda ba ita bace a gaban mu. Na zo.
Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai ga kasala ga zuciya tana ta rairayi. Babu tabbas rayuwa kai ko ba kai ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Sannu.
Yau sannu.
Dala a nan kike?
Eh, ni an nan garin ce.
Dama akwai kyawa haka a karkara?
Amma dai zolaya ta kake ko?
Haba, ya za ki zo ki nake yi? Me yasa ke tunanin na zo ki?
To ai na ga ya mutumin birni zai ce da ƴar ƙauye tana da kyau.
Idan dan bini baya ƙarya kuma ya san abin da ya gani.
Gaskiya idan idan ɗan birni baya ƙarya, ya kamata a ce bakinsa ma ba ta ƙarya.
Ashe akwai masu hikima zance haka a nan?
Ina hikimar take? Kai dai kana son ka dinga saka abubuwa inda ba mahallin su sake ba.
Ai kome yana mahallin sa, ke ce dai ba za ki gani. Me sunanki?
Suna na Habiba.
Ni kuma sunana Adam.
Adam ko Adamu.
To Adamun da yake nan. Ina gidanku yake?
Me ya faru?
Kar ki damu, ki dai ki gaya min mana.
To Allah ya sa dai lafiya.
Kar ki damu, idan na dawo za ki ji koma menene.
To Allah ya sa dai lafiya.
Yanzu dai ga wannan.
Na menene?
Naki ne.
Duka wannan? Da gaske ka bani?
Kar ki damu, ni mai kuɗi ne, ki riƙe kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya akai? La ilaha illa. Ke shigo kamar mahaukaciya. Haba Habiba. Me ban gane ba, kuɗi kike nuna min? Kuɗi ne na me? Ina kika samu kuɗi?
Bani aka yi.
Baki aka yi? Haba haba.
Wannan san ƙarya. Wa zai kalle ki baki wannan kuɗin daga ina waye kuma ya baki?
Kai. Amma dai Umma dai ba dai ƙarya nake yi ba, saboda akwai Lami da Tani a bakin burtsatse lokacin da ya ɗauki kuɗin nan ya bani. Kawai ya bani ne saboda na saurare shi.
To kuma dan ka saurari mutum sai kuma kawai ya ɗauko wannan maƙudan kuɗin ya baka? Ki fa gaya min gaskiya.
Kawai fa ni fa kyauta ce fa ya bani, kawai saboda na tsaya na saurare shi, shikenan.
To nawa ne? Ni ban ma san nawa ba ne kuɗin.
Mun ƙirga mana.
Wai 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 wai. Ni ƙirga wannan ai sai mu wuni muna yi. Ba sai kirgu ba. Tsaya a'a tsaya. Nan yan 200 ne ai. To 200.
A Umma cire shi mana.
A'a yo a cire ba sha. Kuma ki Allah ya kashe. Shida, bakwai.
A'a. Ya dawa a watsa haka. Wannan wani irin ɗebewar arziki ne?
Faɗuwa na yi, na taho zan je in kai niƙa. To shine sai na faɗi. Ka gama inda na ji ciwo. A ƙasa na faɗi wanwar baiwar Allah nan yarinya na ta ɗaga ni. Na yi targaɗe fa.
To a ɗebe kuma shine za a tsaya ana surutun banza da wofi?
Na fa fahimci fa yanzu fa dawo ka tafi ni. Abin da na fahimta kenan fa. O ta dawar ka kake baka ta lafiya ta kenan? Ni in mutu kenan baka damu ba. To shi kenan. Bari in gaya maka. In dai noman nan ne kai kanka ka san ni ma gwanan noma ce. Ina nomo dawan nan, ina noma ta ina kata cikin gidan nan.
Noman da kike yi kina taimaka min da shi ne ba sai da kayan ki kike yi ba? Ha kawai sai ki dinga ɗebo abu ba kya kula ki dinga kyalayarwa. Yanzu inda naki ne ko da cikin tafin hannu ne ai ba za ki ko faɗuwa ki kai ba zai zube ba. Sai tawa da yake ni ne sarkin asara.
Shikenan.
Ki kiyaye ni.
Ka yi haƙuri. Habiba mu tsince masa, bari mu tsince maka. In dai dan dawa ce bari mu tsince maka. Mu tsince kwaki. Ko a samo tsintsiya. Bari in samo tsintsiya.
Kiyaye.
Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas rayuwa kai ne ko ba kai ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba.
Ban sharar nan. Na ƙirga kuɗin nan. Jaka 100 aka baki. Allah da yawa. Tas na ƙirga su jaka 100 in gaya miki. Mun gode Allah. Allah ai mai albarka kenan mai fara aniya. Abinda za a yi. Na yi shawara. Kuɗin nan ɓoye su zan ba zan nuna babanki ba. Muna da hidiman mu ta ƴaƴa mata lokacin bikin nan in ya zo. Ni za a bari da nauyi.
Umma. A gaban mutane fa wannan mutumin ya bani kuɗi. Kin san ɓoyewa a cikin ƙauyen nan ba zai yiwu ba. Kafin gari ya waye kowa ya baza an bani kuɗi.
Nan fa ɗaya. Wai na ce nan fa ɗaya. Da wannan dan wannan. To amma abin da za a yi. Sai in ware jaka 80 in ɓoye in ya so in ɗau jaka 20 in ba babanki in ce ga abin da mutumin ya baki. Ya fi saboda hidimar mu ta ƴaƴa mata yawa gare ta. Allah bar min ke mutum ya ta. Alo. Au. Idi Idis. Idi bamboy. Bamboy bamboy Idis. Mwa mwa mwa. Tsoro ka bani. Wallahi ji nake mai gidan ne ya shigo.
Idi yaya?
Ya. Habiba?
Ji waye?
Shikenan. Tana zuwa je ka. Idis, na dafa rogo. Ka da an jima ban ma. Ya dawo. Gode maka Allah. Ganga jeki jeki. Kalamai masu daɗi. Kalamai masu daɗi dan Allah. Ganga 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 gumzak. Ganga ganga gumzak. Ganga ganga gumzak.
San da dawo.
Yawa sani.
Ashe baka je da nisa ba.
Ai ba nesa na je ba nan gurba na je wajen malami na. Kin sani dan kasuwa ne. Kuma dama dan kasuwa dole sai kana bin malamai ana ma addu'a saboda samun nasibi in kuma kai sake a durƙusar da kai.
Ni ai na fi ƙarfin nasibin kasuwa. Haka kawai ban kasa komai ba amma a rana ɗaya na samu jaka 100.
Allah, amma kuma aikin ya asarar tulu ko kin manta ni?
Hau. Haka ne na manta ashe na fita da tulu.
To ina fata dai mutanen gidanku ba su ce na aikata laifi ba.
A'a, ai ka fi ƙarfin laifi.
Ki to aikin saboda kasu ce Na hana ki ɗiban ruwa. To bai kamata in ɓata lokaci ba, ya kamata in sanar da ke abin da ke tafe da ni, da na san ke ma kin ƙuguci ko?
Eh, gaskiya dai na matsu.
To gaskiya ina ganin ki na ga cewa kyakkyawa ce ke, kin yi min, kuma ina son ki da aure. Amma fa idan kina ganin ba matsala.
Ba matsala. Ba matsala.
Amma lokacin da nake tambayi gidanku, da na ce Habiba sai aka ce Habiban Ahmadu. Sai nake ganin an yi Ahmadu nan baku da wata alaƙa da shi. Sai aka ce min ai saurayin ki ne.
Oh, Amadu? Wannan ai tuntuni muka yi soyayya. Tun a da. Ba ma tare.
A da akwai soyayya? To amma kuma menene suka tsakanin ku, menene ya raba ku da shi? Domin daga jin yadda ake miki inkiya da Ahmadu nan kamar kun yi soyayya mai yawa.
Kawai wata ran ne kawai ya doke ni, kuma dai kaga dai bayan da za a yi dai aure namiji mai duka ko?
Gaskiya bai kamata ba. Dan ko ni kaina ban goyi bayan namiji ya riƙa dukan mace ba. Kin gani idan kika aure ni ba magana duka.
A a a a a. Ai baka ma yi kama da namiji mai duka ba.
Ko? To a taƙaice dai yanzu zan je sanar da iyaye. Kuma sanar da su su zo su samu gabatanki a tattauna magana. Ko kuwa? Barka da shigo.
Sanda zuwa.
Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Yawa malam. Au, ka shigo?
Waye wannan suke tare da Habiba? Na menene wannan?
Karbi dai. Karbi ƙirga.
Na ce na menene?
Ikon Allah, ƙirga ka ga nawa ne tukuna. Sai in baka ta amsar. Ba a wasa da harkar girma.
Jaka 20.
Jaka 20 cis cis. Wanda ka ce waye din shine ya bata. Shine Ya bata kyauta yar halak ta ki ambato.
Ya bata duk wannan kuɗi?
Baba, dama wannan ne wanda ka gama a mota ya ce na so.
To yanzu ake ce min shi ya baki wannan kuɗin na menene?
A'a, ku fara gaisawa tukuna mana. Duk wata tambaya da kake so kai mata, idan mun shiga ciki sai kai mata. Ke, je ki ce ya shigo. Sai dai ya shigo.
Ya za a ce ya shigo ko dai ni in fita in same shi?
A'a, ya za a yi ka fita ka same shi? Ba gare ya shigo ba, duk abin da zai baka ya in gani a ido na, kar a layance mu? Gaskiya, ya shigo.
Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga kasala ga zuciya.
Ya sannu da zuwa. Lafiya lafiya ya gida. Alhamdulillah. Zan koma. Zan koma.
To mun gode. Ki Hauwa. Wannan fa kuɗi ne da yawa mutumin nan ya ba mu. Na meye ne?
Na me kake tambaya?
Eh.
To kawo.
Sai ki zo ki kwata. Da yake ba dama a nemi shawararki.
A'a. To na ga maimakon ka ɗaga hannu ka gode wa Allah. Allah ya kawo maka kuɗi har cikin gidanka ba sata ba ba damfara ba. Kuma kada ya tambaye wai ba asi. To shikenan baka so ba ni.
Ya kamata ki dinga tunanin cewa yarinyar nan fa an
Za mu yi wulakanci a garin nan wallahi.
To, idan zan dawo me zan kawo miki?
Duk wannan hidiman kuma har da wani abu za ka kawo?
Eh, ko me kike so?
Inda ya zama haka gaskiya waya nake so. Irin babban wayan nan da zan dinga ɗaukan hoto kuma ana saka min fina-finai a ciki.
Fina-finai? Kina fa ji yadda masu fina-finan da suke faɗakarwa ba sa so a ringa ɗaukan ayyukansu ana sakarwa a waya na saboda sata fasaha.
Kai ba laifinmu ba ne mu masu kallo ko? Laifin waɗanda ake biyan su ne suna sakawa a waya.
Haka ne kuma su ne masu laifi. Amma in dai waya ce mai ɗaukan hoto kar ki damu. Zan kawo miki babbar waya irin wanda babu wanda ke ita duk faɗin karkarar nan.
Allah sarki.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. To, bari in zo in wuce ko?
Sai ka dawo.
Yawwa.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas, waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas.
Waye shi wannan ɗin?
Wani ɗan kasuwa ne daga birnin Kano.
Me yake nema a wurinki? A ina kika san shi?
Na je ɗaukar ruwa ne sai na haɗu da shi. Sai ya tambaye ni sunana da kuma gidanmu, sai na gaya mishi. Kawai sai ya ɗauki kyautan kuɗi ya bani.
Ai ba ke ya ba wa kuɗi ba, ni ya ba wa kuɗi. Saboda wannan kuɗin da ya bani ya ishe ni in sayi ɗan maraƙi kuma in ja jari. Me yake nema a wajenki?
Ya ce yana so ya aure ni.
Aure? Aure fa kika ce?
Ayo ai malam, aure ai ba ruwan shi da wannan.
Aure fa kika ce, Habiba. Ya mutum zai zo daga birni kuma kina kallonsa mai kuɗi ne ki ce zai auri 'yar ƙauye kamar ki? Haka zai yiwu?
La malam, ai ba a nan take ba wanda na bodari aka. Ai duk inda matar mutum take to fa sai ya je ya same ta har inda take. Baka ji ana cewa matar mutum kabarinsa ba?
Amma duk da haka dai wannan abin dubawa ne.
Ayo abin duba ya wuce abin da ke hannunka?
Ke kike kallon wannan a matsayin wani abu? Shin kin manta yarinyar nan an ba da ita ne? Ko kin manta?
A na manta, na manta. Kuma ba na jin zan iya tunawa, na manta.
Allah ya kiyaye. Amma gaskiya wannan lamari ya zo min da ruɗani.
Kai ya zo da ruɗani, wallahi kai ya zo da ruɗani. Ni kan yanzu ne ma na ga abin muraran, muraran, muraran. Wallahi.
Allah ya kyauta. Amma gaskiyar lamari wannan mutum ya raba min hankali.
Hello. Ina fatan dai ba zuwa kai mu fita ba ko? In dan wannan ne ka bar shi wallahi tallahi. Ni ma ai ba wai na ce maka mai zuciya ba ne ba. Kawai dai na ce maka mu haƙura da fita. Ai kai dama ko da yaushe kana da dalili. Ba zan baka dama ka tsara ni ba. To ga nan fitowa. Mama? Za mu tafi.
Sai yanzu ya zo?
Ni wallahi da har na yi zuciya ma.
Zuciya? Ai bai kamata a ce kin yi zuciya ba. Kar ki manta, Sultan mutum ne mai cikin alƙawari. Duk abin da ya ce miki yakan yi, yakan yi iyakacin ƙoƙarinsa. In ya ce miki zai zo, yakan zo. Kuma ma, Aliya, mutumin da aka samu rana da shi, menene na yin fushi akan 'yar matsala ƙanƙanuwa? Haba Aliya.
Ni ma abin da na lura da shi kenan, shi yasa na yi masa uzuri.
Ai gara da kika canja shawara. Ku je, Allah ya kula.
Amin. Sai mun dawo.
Kinga, da farko dai zan fara da cewa I'm sorry, dear.
Dole ka ce min you're sorry ai. Tunda har na riga na fito. Ka ci bilis ko?
Kar ki ce na ci bilis. Idan kika ce na ci bilis, zan ci gaba da kallon kaina da wannan abun. Amma idan kika ce kin yafe min, kin ga shikenan.
Ba maganar na yafe maka ba ne ba. Duk ranar da aka ɗaura min aure da kai, in za a je kai ni gidanka, sai na tabbatar da cewa na ɓata lokaci kamar yadda ka ɓata min lokaci.
Ai in dai ke ce da kuma sanin da na yi miki, to kafin lokacin da za a ɗaura mana aure ma, na san cewa za ki yafe wannan laifin da kuma guda 50 da zan ƙara aikata miki nan gaba.
Wata ka tanadi 50 da za ka ƙara ɗora. Ina so zan maka kashe.
Ina sauraron ki.
Duk ranar da ka ce min za ka zo ba ka samu damar zuwa ba, kada ka ƙara kashe waya.
To kika sani ko caji ne ya ƙare?
Ba wani caji ne ya ƙare, kawai dai ka kashe wayarka ne saboda ka ga alamar na fara damun ka.
To kin ji ke ma kin faɗa. Kin fara damuna.
To don me yasa za ka kashe wayar? Saboda Allah da Annabi, bari na fa kai a gida ina zaune ina ta jiran ka, har barci ya ɗauke ni. To ni na ma gode wa Allah ma da ba mafarkin da ni ba ne ba ya zama gaskiya.
Au, saboda daɗin bacci har mafarki kika yi?
Ba wai daɗin bacci ba ne ba. Kawai dai na yi wani mummunan mafarki ne cewa ka yi sabuwar budurwa a cikin dajin da ka je.
Budurwa kuma? Ni da je ƙauye?
Na sani ko an baka 'yar dagacin garin dan a baka sarauta?
Kai, wallahi kina da abin dariya. To, yar dagaci.
Sai da aka gama taron sannan ka ga dama ka zo ko?
Kai haƙuri. Ba laifina ba ne, ga wacce ta ajiye ni.
Babu ruwa na Sultan. Kar ka biye mishi. Ƙauye ya tafi ya bar ni jibge a cikin gida ina ta mishi.
Kin ga, na riga na san hali. Dama shi duk biki baya zuwa sai a ƙarshe. Aliya, kar ki tsammanin za ki ga mutane a naku bikin, sai dai ki ga mutane ƙalilan dalilin abin da yake wa mutane.
A'a ba Musbahu. Ko dan ni yanzu ba za ka zo ba?
To, za a zo dan ke, dan kin fi shi kirki.
Kinga, wallahi kaza ta biyu dariya dan ta ga yanka ƴar uwarta. In dai Musbahu ne ba shi da tabbas, gobe ni ke zai sauke ya ɗora ki.
Kana san Musbahu ba zai taɓa mun haka ba ko?
Yanzu ya ake ciki kenan?
Abin da ake ciki kenan, an gama taro. Ango ya nufi Abuja, a can zai kwana. Ni ma da ka gani, wayannan matan zan je in sauke gidan kama gabana.
Ba da ba zan masa waya.
Eh, ya kamata dai.
Motar nan taka ta mai kyau, kullum sabuwa take ƙara zama. Gaskiya kana da tattali.
Ana ɗan jarrabawa. Ke wani abu ma ni da yake ɗan damuna shine bikin naku kawai na ga sanda yake, tafiyar wahainiya yake. Ina gama mana.
Sanda kuma? Abin da ake tunanin za a yi kai kana magana sanda.
Ka daina faɗin haka. Wallahi in baka wasa ba zan sa.
To kaza garin tone-tone za ta tono wuƙa. Kaga, je kai ta nima barin je in kai su.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Yawwa, sani ne.
Amma sai dai tashin hankali da rudani da na shiga saboda labarin da na ji a cikin.
Labari? A ina kuma?
Na samu labarin cewa akwai wani mutum da kuka haɗu da shi wanda ya ɗauki kuɗi ya baki, wanda girman kuɗin da ya baki ya sa har sai da tulun da ke kanki ya baki. Wanda har girman kuɗin da ya baki sai da ya sa tulun kanki ya faɗi ya fashe. Ya kuma zo ƙarar ƙofar gidanku kuka zauna kuka yi hira da shi, ya shiga har cikin gidanku ya gaida iyayenki.
Duka an yi haka. Amma menene ruɗani a ciki?
Ruɗanin shi ne, me yasa ya ɗauki kuɗi ya baki? Me yasa kuma ya shiga har cikin gidanku ya gaida iyayenki?
Eh to. Ya ɗauki kuɗi ya bani bai gaya min me yasa ba. Ya kuma zo har cikin gidanmu bai gaya min me yasa ba. To kaga in dai wannan shine ruɗani, ashe ni ma ina ciki.
Amma Habiba, kin tabbata bai sanar da ke dalilin da yasa ya shiga gidanku ya gaida iyayenki ba?
Idan da ya gaya min ai zan gaya maka.
Babu tabbas.
Habiba, to ki sani mutanen gari suna nan suna tsegumi akan abubuwan da suka faru tsakaninki da wannan mutum saboda sanin halin mutanen birni na yaudara da rashin tsoron Allah.
An kuma san mutanen ƙauye da gutsuru tsoma da rashin kyautata zato ga mutum. Ha, kawai dan mutum ya tambaye ni ya yi min alheri sai a fara lissafi?
Habiba, kada ki ga laifin mutane saboda sun yi amfani ne abin da suka gani da idanuwansu sannan kuma da sanin cewa akwai ranar aure a kanki.
Amadu, to ai ranar ce kawai ba auren ba. Kaga har yanzu kenan a cikin kasuwa nake. To wai menene dan mutum ya ɗauki abu ya bani? Menene dan mutum ya zo har cikin gidanmu? Ko da yake hasara ce. Ka san hasara suke yi saboda suna tunanin abin da ya bani akwai ɗan kauri. Kai!
Habiba, amma kin san me kike faɗa kuwa?
Yawwa, yayi kyau. Eh, na ce kin kyauta mini. Kin min halacci. Aikin nawa da na sa kiki yi. Wato hirar banza da hirar wofi ta fi aiki na kenan ko? Ina mahaifiyarki. So ki shige ki je ki min aiki na ko kuma da ke da shi in ci mutuncin ku. Dan ba kunya gare ni ba. Yawwa. O saurayi ya fi uwa?
Kai umma, Amadu da alheri.
In kika je ki
Babu tabbas.
dawo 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 dawo, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan.
Babu tabbas. Babu tabbas.
Gaya mini me yake gaya miki?
Kinga. Shi fa Amadu nan mu rabu da shi. Wai ji yayi wani mai kuɗi ya zo mai mota, ya bani kuɗi, ya zo gidanmu. Ya shiga ruɗani. Na ce mishi ni ma ruɗanin nan shi na shiga.
Ha, to ya shiga rudanin man sai me? Ya shiga rudanin mana sai me? Da ba ke ce a cikin rudanin ba, wai tausaya mana a ƙauyen nan. Kowa kallon mu yake a wulakance. In ya shiga, ai shi ya dace ma zai shiga rudanin. Tunda Ubangiji ke Allah ya cire ki daga cikin rudanin. In ya so can sai ije ya nemi ta kansa kuma ya san yadda zai da rayuwarsa. Yanzu ga Allah ya kawo miki wannan bawan Allah, in muka kwantar da hankalinmu aka samu abubuwa suka tafi daidai. Duk wani ma wanda ke kusa da mu a cikin karkaran nan, ina mai gaya miki cewar sai ya warke. Saboda haka ki fita harkarsa.
Kinga, umma. Ni fa tun da na taɓa mishi wata tambaya. Daga gaba ɗaya alamun shi burin shi a rayuwar shi ba ne ya kuɗi ba ne shi to wannan so yake dawama a cikin talauci. Ni kuma mai haɗa ni da talauci.
To kin gani ba? Ke da kanki ma kin wa kanki faɗa, kin gani kin lura. Me za a yi da talauci? Allah wadaran talauci a rayuwa. Saboda haka ina son in sanar miki cewar ki fita daga harkar wannan yaron. Ki kwantar da hankalinki ya watsin ma a cikin randa cewar yanzu Allah ya kawo miki wani bawan Allah wanda zaki tafi binni ki je ki aure ki sakata ki wala mu ma mu wala.
Amma fa umma za dai fa mu sha surutu fa.
Surutu Allah na tuba. Limamai, malamai, duk wanda kika sani ana mai surutu. Bare mu talakawa. Su ta tayi su ta surutun su. Daga nan har illa masha Allah in yaso in sun gaji za su bari. Ai ba abin da yake dawwama sai ikon Allah. Ai ikon Allah Habiba Loda, Allah ban muke ata ta kaina. To shikenan mu je a dora girki. Ai mun shirya, mun shirya kuma.
Tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga kasala ga
Ka gani? Nan gidan zaka shiga Allah kira mun Habiba. Ka ji ko? Yau. Hello? Yau.
Eh to ga nan dai wallahi na zo ne ina ƙoƙarin kashe matsalata. Kai a taƙaice ma dai na kusan kashe matsalata. Eh.
An ce ba ta nan, ta fita.
Kawai to shikenan, ka gane, bari na gama abin da nake zan kira ka. Ta fita kuma? To ina ta je? Gashi. Ka je aje ma a gida ka ji? Yawwa, karfa a batar. A kai gida.
Sannu dai.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya? Ba gajiya. Kun zo lafiya?
Lafiya Eh, lafiya.
Duk kuna kalau? Ni gyatuma ta ce.
To.
Gyatuma Habiba ce. Eh, na aike ta ne. Na aike ta.
Za ta dawo yanzu ne?
A'a, makota na aike ta, ni zan je in kira maka ita ai.
Ke da kanki? A'a, ba wanda a tura ko da yaro ba ne ya je kira ka?
A'a, yo ni din mece ce? Ni ma yarinya ce. A ɗaurowa take a ɗaura alƙali, kar ka damu. Ya da uwa ai sai Allah.
Haka ne.
Na ba ki
Malam, baƙo Habiba ta yi.
Eh.
To shine nace bari in je in kira mishi, tana makota.
To.
Eh.
To kira mu.
Yawwa.
Yawwa. Sanda zuwa. Sani ka zo lafiya. Lafiya kalau kare. Madalla. Don Allah ina so in maka wata 'yar tambaya, amma Allah ya sa ba za ka damu ba.
To baba, ina sauraron ka.
Na san dai kai mutumin birni ne. Na tabbata a birni akwai mata kala-kala waɗanda in ana batunsu to Habiba ko tsayawa a wajen bata isa ba. Amma ka ce sai 'yata.
Wato baba, zamani ne da kuma canjin da ya zo da shi. Kaga matan da suke birni? Akasarinsu za ga idan ka aure su ba sun aure ka ne dan Allah. Da yawa sun aure ka ne dan wata dukiyarka da kake da ita ko kuma wani abu na san zuciya. Saboda haka akasari abin da suke so shine a haihu ɗaya ɗaya ko biyu, shikenan ka mutu ka bar musu dukiyar nan.
Subhanallah.
Saɓanin matan da suke karkara. Matan da suke karkara kuwa ba haka suke ba. Za ga cewa sun zauna da kai tsakani da Allah, dan dama ba su da wayewar da za su tunani irin wannan abubuwan a ransu. Sannan kuma za ka riƙe akalarsu ka ja ta inda ka ga dama ba tare da an samu matsala ba. Kwanan da ma wani aboki na matarsa ƴar birni ce da ya aura kusa ta kashe shi.
Na.
Ka gani da na ga wannan yanzu na je ni ma birni ɗauko kaina irin wannan.
Subhanallah, ba kai haka ba.
To wannan shine dalili.
To Allah ya kiyaye. Na gamsu ƙwarai wallahi. Allah ya kiyaye. Madalla. Ni bari in shiga ciki.
To ba da
Madalla.
Tsuguna, tsuguna ki gaida manya.
Sanda zuwa.
Manya durƙusa musu ake, gata na kawo maka ita.
To ba da.
Yawwa, to a tashi lafiya. Yawwa, Allah ya sa.
Ai, na yi ta zulumin dawowa. Ina ta fargaba, na ɗauka za ka daɗe, ko ma ba za ka dawo ba gaba.
Ai ni kika bari a cikin zulumi. Daga lokacin da na tafi na banki zuwa yanzu Allah kaɗai ya san halin da kika sani ciki.
Kai ma?
Ƙwarai? Ni ba da ke gani ban damu ba ko yanzu iyaye na su zo a ƙarasa magana kawai mu aure.
Allah. Da ni?
Ai abin da ke tafi da ni kenan. Ga wannan kuma. Wannan ita ce wayar da na siyo miki. Na san baki san kanta ba, amma a hankali zan koya miki kanta.
Na gode. Na gode da ka cika min buri da rashin sabon waya.
Ba ku yi. Wannan ai ba komai ba ne. Abin da nake so dama shine baba, ina so sanar da kai cewa zan sanar da magabata na a zo a kawo gaisuwa. So nake nan da sati 2 ya kasance an gama komai, an ɗaura aure. Sannan kuma ina so muku wani albishir da cewa duk abin da ya kama ake wa amarya, kar kuma ce za ku yi wa Habiba, duk na ɗau nauyi zan mata.
Gaba ɗaya karmi komai duk kai za ka yi?
Ƙwarai.
Allah.
Har ma da abincin da za a yi na bikin duk zan ɗau nauyin komai. Kuma so nake a lokacin da za a yi wannan bikin namu ya kasance duk wanda ya kwana ya tashi a cikin karkarar nan taku ya ci ya ƙoshi daga cikin abincin da za a yi na biki da ni da Habiba.
Ha yallaɓai, abubuwan sun maka yawa, ai da ka ban mu mun ɗauki wani ɓangaren.
Ina, ai bayan nan ma akwai saura. Daga lokacin da na aure Habiba, wato cin ku, shan ku, suturar ku, komai zai dawo kaina, ni zan dinga ɗaukar nauyi.
To in ku haka ne, babu wanda ya kai ni aurar da yarinya mai tsada a garin nan.
Kuma ni ta yi min arha a gurina ba, saboda akan Habiba ba abin da ba zan iya yi ba, in dai abin nan bai fi ƙarfin aljihuna ba, to zan aiwatar da shi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin, zan kuma turo su iyayen nan.
To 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 shikenan. Allah ya kawo su lafiya. Na gode da arziki, na gode, na gode ƙwarai.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba.
Kuma na ga wannan mutum ya sake dawowa. Ya kawo miki abin da ya saba kawo miki. Ya shiga har cikin gidanku. Habiba, wacce wainar ake toyawa?
Wainar alkhairi. Adamu sona yake da aure.
Aure fa Habiba kika ce. Habiba, rana ce fa akan ki.
Allah. Rana aikan kowa take. Daga sama ka kalle ta.
Babu tabbas, babu tabbas.
Habiba, kin san ranar da nake nufi. Kada dai a ce min kin canza tunaninki, Habiba.
Idan dai canja tunani yana nufin hankali na tashi daga kanka ya koma kan Adamu, to tabbas na canja tunani. Gaskiya Adamu nake so, shi nake so na aura.
Habiba, wai shin da gaske wannan maganar da ke faɗa har cikin ranki ko dai wasa kike?
Ka taɓa jin an yi wasa cikin maganar aure?
Habiba, wai shin ina alƙawarin da ke tsakanina da ke? Ina soyayyar mu ta je ta shekara da shekaru?
Au, ai tana cikin tarihi.
Habiba, ba kya tsoron waɗanda za su zo su iske tarihi su zage ki, su zargin kin sayar da soyayyar mu saboda kuɗi?
Wawaye su za su zage ni. Amma masu hankali za su azance ni ne. Kaga, kowa fa yana son hutawa fa. Ina laifi dan na gaya maka gaskiya ban barka ka dinga jiran gawan shanu ba. Kama ya kamata a ce ka yabe ni akan haka.
Habiba, ina za ki je?
Gida zan yi.
Habiba, muna cikin magana ki ce mu za ki je gida?
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba. Babu tabbas.
Yadda Ahmadu ya gaya miki dai haka zancen yake. Saboda haka a ce ya haƙuri, kin san wani baya auren matar wani.
Amma saboda Allah da Annabi Hauwa, abin da aka yi wa Ahmad an kyauta masa? Bayan tsawon lokaci yana neman yarinyar nan Habiba, lokaci guda sai kuma a ce mai wai an bawa wani shi an raba shi da ita?
Me aka yi masa? Ai mu ba mu ƙi Ahmadu ba. Haba, kada fa ki manta. Har rana aka saka da ‘yarmu da shi. Yanzu kuma Allah ya kawo mata wani, sai kuma mi mata auren dole?
Ba zancen ai mata dole ba ne, zance ne na ku iyaye. ‘Ya'ya sun san matsayin iyaye a gurinsu, kuna da damar da za ku iya ce mata ga yadda za a yi, kuma dolen ta tabi.
Au, to kenan dai yanzu dai kin ɗauki laifin komai kin ɗora a kanmu ko? To shi kenan, mun ji mun ɗauka. Allah ya ba mu alheri, alheri.
Alkhairi, a ina kuke neman alkhairi? Ai ku riga kun gama rarrabuwa da alkhairi. Har abada ku da alkhairi saboda ba ku biyo ta hanyar da za ku haɗu da shi ba alkhairin.
Au, kenan fatan tsiya kike yi wa al'amarin namu. To aniyar ki ta bi ki.
Naji aniyar kowa ta bi shi, aniyar mu ta bi mu din. Mutanen banza da ba su san mutunci ba.
Ai ni ko dama ina muka san mutunci. Ai mu kuɗi muka sani. Haka kawai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala i buɗawa ya tamu tsakanin mawadaci da matsiyaci, i bata zaɓi sai kuma ta zaɓi matsiyaci.
Yo Allah shi ya san matsiyaci. Allah kaɗai ya san matsiyaci, sai dai kuma alama tana ga mutanen da ba su da wadatar zuci wanda ba su san komai ba sai abin duniya.
Haka. Haka.
Don haka ku jira ku ga sakayyar da za ta biyo baya.
Mu ga alheri. A mu ga alheri, wallahi alheri za mu gani.
Malam Safiyanu, yanzu saboda Allah da Annabi abin da aka yi wa Ahmad kenan tsakani fa da Allah.
Yau gara da ka zo.
Yanzu yau inda a ce baban shi ne a raye, kai ne ka mutu, babu yadda za a yi a ce shi ya hana ɗarka wannan sai ya aurar da ɗarka kafin wani abu, amma saboda san abun duniya da kuɗayi ya sa gabaki ɗaya kun juye kun hana shi.
Dakata Hajara. Hajara, kada ki zarge ni domin na kasa faɗa da ƙaddara akan wannan al'amari.
Babu ruwan ƙaddara, babu abin da ya haɗa ƙaddara a cikin wannan. Son kuɗin ku ne ya sa ya juyar da al'amarin kamar da shi ƙaddara. Son abun duniyan ku ne da kwaɗayi.
To an ƙi a bayar. Ki abin da zaki.
Ba ni guri in wuce.
Ki alheri ki ku tabi ku.
Irin masifa ce wannan.
Kuma har mari na ta yi. Wallahi har mari na ta yi a nan wajen.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai ga kasala ga zuciya tana ta rairai san zuciyar ku shine ya kai ku halaka ai gashi nan asara kun tabbata ba za ku yi nasara ba. Kamo da Allah wani hannun ashe baiwa ne ashe ashe ku zuciyar wasu ta afka a kunci san dukiyar ku.